بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin Al'imamu Maliku dan Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke ƙasar Niger, domin gabatar da karatun wannan littafi na Umdatul Ahkam min Kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami Shaikhul Islam Al'allama Al-Hafiz Salafi Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. Wannan darasi namu shine darasi na uku a cikin wannan littafi, wanda a yau za mu tashi inda malam yake cewa Kitabu Tahara, littafin da za a yi bayani kan tsarki. Wannan littafi na Abdul Ghani, kamar yadda ya gabata a muƙaddima, littafi ne wanda yana magana dangance da ahkam, hukunce-hukunce. Da hukunce-hukuncen da malam zai tattaunawa, zai koro hadisansu a cikin wannan littafi, sun kasu ne gida biyu. Akwai ɓangaren al'ibadat, ibadodi. Akwai ɓangaren al-mu'amalat, akwai ɓangaren abin da yake mu'amala ta tsakaninka da wani. To yayin da ya zamanto a cikin rukunan musulunci guda biyar, a cikin rukunan musulunci guda biyar, abu mafi girma bayan kalmar shahada guda biyu shine sallah. To shi yasa sai malam ya gabatar da Kitabu Sala akan sauran arkanul Islam. Kahin ya yi bayanin sallah, sai ya fara da sharaɗin sallah wanda sai an cika shi kahin a shiga sallah ɗin, shi ne tsalki. To a cikin tsalkin kuma, kahin ya yi bayanin taimama ko abin da ya kama da wannan, sai ya fara gabatar da arwalla, saboda ita ce asuli. Sai an rasa su, ma'ana sai an rasa, sai an samu uzurin da ya hana a yi arwalla sannan a kai ga taimama. To shi yasa malam ya fara da Kitabu Tahara. A cikin Kitabu Tahara din ya fara magana kan arwalla da abin da ya shahita. Malamai da suka gabata da suke rubuce-rubuce, kowane yana da manhaji wanda yake rubutu a kan shi. Kowanne yana da manhaji da yake rubutu a kai. Akwai malaman da kamar Imamul Bukhari, a cikin littafin shi ya fara da Kitabu Bad'il Wahayi, ya fara bayani kan wahayi, sannan ya zo ya fara, sannan bayan wannan ya bibiye shi da Kitabul Iman. Akwai malaman da suka zo kai tsaye suka kutsa cikin Kitabul Iman suka fara, kamar wa? Kamar Al'imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Akwai malaman da suka zo rubutu sai suka fara da Kitabul Wuqut, kitab mai bayani kan lokuta, kamar wa? Kamar Al'imamu Malik rahimahullah. Imamu Malik manhaji ne a cikin Muwatta shine Bai fara magana kan tahara ba sai da ya fara magana kan lokacin sallah. Saboda me? Sallah sai lokacinta ya shiga sannan take wajaba a kanka. Don haka lokacin yana gaba ga me? Yana gaba ga ɗahara. Shi yasa Imam Malik ya gabatar da lokutan sallah akan tsalki. Kuma fatawar Imamu Malik ita ce, da za a samu attazahum, tunkuɗaɗɗeniya da turarreniya tsakanin lokaci da tsalki, to Imamu Malik yana gabatar da lokaci akan tsalki. Inda wannan za ta bayyana gare mu shine, da za mu kaddara ga wani mutum ya tashi sallar asuba a makare, sauran minti 2 rana ta faɗi, sauran minti 2 rana ta hito. Idan ya ce zai tsayawa, misali yana da najasa, idan ya ce zai tsaya ya wanke wannan najasa ɗin, lokacin sallah za ya hita. Ko kuma misali idan ya ce zai tsaya ya yi arwalla, rana za ta ɓullo, saboda zai tsaya yin arwalla. To a wajen Imamu Malik za ya yi mai? A wajen Imamu Malik za ya yi taimama. Don mi za ya yi taimama? Saboda ya samu sallah ɗin cikin lokaci. Saboda a wajen Imamu Malik lokaci ya yi mahimmanci sama da tsalki. Saboda mi Imamu Malik, idan ka karanta Muwatta, hadisi na farko da ya kawo, malamai suka ce abin da Imam Malik ya fahimta shine lokacin da Annabi ya karɓo sallah daga sama sallallahu alaihi wasallam, da ya zo, abu na farko da Jibril ya zo ya koya mai shine lokutan sallah. To tun da ko lokutan sallah aka fara koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya zo da sallah, kenan lokacin sallah muqaddamun ala tahara, lokacin sallah yana gaban tsarki. Wannan shine ra'ayi na al-Imam Malik rahimahullah, tare da cewa akwai malaman da suka saba akan wannan matsala din. To idan muka ce kitabu tahara shine littafin da za a yi bayani kan tsalki, za a yi bayani kan tsalki da nau'uka ne, abin da ya shahi arwalla, abin da ya shahi taimama, abin da ya shahi wankan janaba, abin da ya shahi wankan jinin haila, da abin da ya kama da wannan. Idan muka ce kitab, littafi, kamar babbar tasha ce. A ƙarƙashin kitaba ɗin ko a cikin kitab za ka samu tashoshi masu zaman kansu, kamar za ka samu abuwa, babi babi masu zaman kansu. Kamar misali za mu ce idan ka zo tashar Tawa, in ka kalli tashar gaba ɗaya za ka kira ta me? Za ka kira ta tasha. Amma in ka shiga a ciki sai a ce ga tashar Cinta, ga tashar Konni, ko ga tashar Yamai, ko ga tasha ta Maraɗi, ko ga tasha ta wuri kaza da wuri kaza. To idan aka ce kitab, kamar shine babbar matattara ɗin. A ƙarƙashin kitab za ka samu babi mai magana kan kaza, babi mai magana kan kaza. To shi yasa malai ce kitabu tahara, littafin da za yi mana bayani kan tsarki. Sai ya ce an Umar ibn al-Khattabi radiyallahu an, an karɓo daga Umar ɗan Khattab. Qala Umar ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya kulu, yana cewa, innamal a'malu, lalle dukkan ayyuka suna inganta, suna gudana ne, bin niyyati, da niyoyinsu. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, bin niyya, a madadin bin niyyat. Ayyuka suna gudana da niyoyinsu shine bin niyya. Ayyuka suna gudana bin niyya, da niyya. A wata riwayar, al'amalu bin niyya, aiki yana gudana ne da niyyar shi. Wa inna ma, kuma lalle yadda al'amarin yake, likulli mri'in, yana ga kowane mutum daga cikin mutane a lokacin da ya zo zai aikata wani aiki, manawa, abin da ya niyyanta, abin da ya yi nihi. Fassarar niyya da Hausa shine nuhi. Wa inna ma li kulli mri'in manawa, Lalle yana ga kowane mutum manawa abin da ya nufata a lokacin da ya zo zai aikata wani abu. Sai annabi ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, duk wanda hijirar shi ta kasance ila Allah, zuwa ga Allah, wa rasulihi, da manzon shi. Ina ma'anar wannan magana? Duk wanda ya yi hijira zuwa ga Allah, ma'ana zuwa ga addinin Allah, ya yi hijira saboda addinin Allah, don ya bauta ma Allah, ya samu sarari na ibada, wa rasulihi, kuma ya yi hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar wannan, lokacin annabi yana da rai ya yi hijira don ya je ya riski annabi a garin Madina. A bayan rasuwar annabi ya yi hijira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa hijratuhu, hijirar wannan mutunan, ila Allah, zuwa ga Allah take, wa rasulihi, da ainihin manzon shi. Wa man kanat hijratuhu li duniya, duk wanda ya hijira saboda duniya, yusibuha, wadda yake so ya samu. A nan ba wai yusibuha ba zai samu duniya din, muna fahimta? Yusibuha ya yi hijirar dan duniyar da yake so ya samu, amma mai yiwuwa ya samu duniya din, mai yiwuwa ba zai samu ba. Da Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata wa man arada man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Wanda ya yi aiki dan duniya, in Allah ya ga dama ya ce za mu bashi. Kenan kaga ba tabbas ba ne, ya Allah ga dama zai bashi, in ya ga dama kuma zai iya hana mai. Awin mara'atin, ko yayi hijira saboda wata mace, ya tazawwajuha, a wata riwaya yankihuha, ya yi hijira don wata mace da yake so ya aura. To fa hijratuhu, sakamakon hijirar shi ko hijirar shi tana gudana ne ila ma hajara ilaihi, zuwa ga abin da ya yi hijira saboda shi. Abu na farko, wannan hadithi din dukkan malaman da ake dogaro da su wanda suka rubuta littattafan hadithi gaba ɗayansu sun rawaito shi. Daga cikinsu akwai kutubu sitta, al-Imam Bukhari ya rawaito shi, al-Imam Muslim da ainihin Imam Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah da ainihin sauran malamai. Bukhari ya rawaito shi a wurare daban-daban, kamar cikin Kitabu Bad'il Wahyi, farkon hadisi na farko da ya kawo a Bukhari, da cikin Kitabul Iman da Kitabul Itqi da Kitabu Manaqibil Ansar da cikin Kitabun Nikah da Kitabul Aiman wan Nuzur da Kitabul Hiyal. Al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabul Imara da cikin Kitabul Talaq da Kitabu Fada'il A'mal. Haka malamai da dama sun rawaito shi. Kadai abin da malamai suka samu ƙara ma juna ilimi a kai shine, shin wannan hadisi Imamu Malik ya rawaito shi ko bai rawaito shi ba? Al-Imam Ibn Hajrin rahimahullah al-Asqalani yana cewa hadha al-hadithu muttafaqun ala sihhatihi, wannan hadisi malamai sun yi ittifaki akan inganci ne. Yace akhrajahu al-a'immatul mashhuruna illa al-Muwatta, dukkan malaman nan shahararru masu riwayar hadisi sun rawaito wannan hadisi, yace in banda Muwatta. Yace wa wahima man za'ama annahu fil Muwatta bi takhrij ash-shaykhayn lahu wan Nasa'i min tariqi Malik. Yace an samu kuskure, an samu wahami daga duk wanda ya raya cewa wannan hadisi yana cikin Muwatta. Saboda mi mutum ya ce yana cikin Muwatta? Ya ce dan Imamul Bukhari da Muslim sun rawaito shi, haka Imamun Nasa'i ma ya rawaito shi, waɗannan malamai ku duk sun rawaito wannan hadisi a cikin littattafansu kuma ta hanyar Imamu Malik. Ibn Hajar ya ce to duk wanda ya ce Maliku ya rawaito shi a cikin Muwatta saboda kun ga a Bukhari da Muslim da Nasa'i dukkansu sun yi riwayar hadisin ta hanyar Maliku, to wannan kuskure ne. Haka ka akwai al-Imamul Aini, shi ma ya ce dukkan malamai sun rawaito wannan hadisi in banda al'imamu Malik a cikin Muwatta. Haka al'allama al-Muhaqqiq Ahmad Shakir Abul Ashbal, shi ma yana daga cikin malaman da suka yi cewa Imamu Malik bai ruwaito ba wannan hadisi. Amma Malam Salim ibn Idin al-Hilali hafizahullah yana cewa qultu, Malam ya ce bal huwa fil Muwatta, ya ce wannan hadisi tabbas yana cikin Muwatta da lamba ta 983, sai dai bi riwayati Muhammad ibn al-Hasan shaibani, amma a cikin Muwatta ta riwayarwa Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani. Ya gabata a gare mu cewa mun taɓa magana kan cewa Imamu Malik Muwatta tashi riwayoyinta sun sha bamban, saboda yana ɗalibai masu yawa, kuma ya yi shekara 40 yana rubuta Muwatta. Ina ma'anar wannan? Yana gyaran Muwatta, bana ya cire wannan ya sa wannan babi, ya gyara wannan, ya cire waccan magana, ya kawo wancan hadisi, ya cire wannan. Shi yasa in ka samu Muwatta ta Yahaya, wadda ita ce ta yi shahara a wajenmu, sai ka samu hadisan da babu su a cikin Muwatta ta Abu Mus'ab. Haka idan ka ɗauko riwayar Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaibani, sai ka samu hadisan da akwai shi a cikin nashi riwaya, amma wataƙila babu cikin sauran riwayoyin. To na daga ciki akwai wannan hadisi a cikin waɗansu muwatta'at ɗin Malik ya cire shi, amma a riwayar Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaibani akwai shi. Shi yasa wanda suka samu riwayar Yahaya sai suka ce babu hadisi din a ciki. Wanda suka karanta waɗansu muwatta'at ɗin da ba wannan ba na Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaibani sai suka ce babu. Wanda suka samu riwayar Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaibani suka ce gashi akwai shi a ciki. Da haka maganganun su babu cin karo. Wanda ya ce babu ya dogara ne da riwayan da ya gani wanda babu a ciki. Wanda ya ce akwai ya dogara ne da riwayoyi, da riwaya ta Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaibani, wanda ya rawaito shi ne yana cewa akhbarana Malik قال أخبرنا يحيى بن سعيد قال أخبرنا محمد بن إبراهيم التيمي قال سمعت علقمة ابن وقاص يقول سمعت عمر بن الخطاب يقول. سيكاو أيرهن حديثي دي. Da haka dai babu ko shakku cewa wannan hadisi ya cika sharaɗin malam. To wannan hadisi me yasa malam ya kawo shi a farkon littafi ne? Waɗansu daga cikin malamai suka ce malam ya kawo wannan hadisi ne saboda ishara ga ɗalibin ilimi wanda zai karatun wannan littafi ila tashihin niyya, cewa ya kyautata niyyar shi. Ka san da cewa wannan littafin da zaka karanta ko za a koya ma ko za ka karantar ko za ka saurara, ka kyautata niyyarka wajen karatun ko saurare ko karantarwa, saboda innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa. In ka yi dan Allah za ka samu lada, idan ba ka yi dan Allah ba to za ka ainihin wahala dan baka da sakamako a wajen Allah ranar tashin kiyama. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, malam ya kawo wannan hadisi a karon farko saboda me? Saboda hadisi ne mai girma, yana da daraja. Balma tsaya ka ji abin da malamai suke faɗa akan wannan hadisi ne. Al-Imam Nawawi yana cewa a cikin sharh na Sahihi Muslim, yace ajma'al muslimuna ala 'izami mawqi'i hadha al-hadith. Musulmai sun yi ijma'i gaba ɗaya akan girman matsayin wannan hadisi, wa kathrati fawaidihi, kuma akan cewa yana da fa'idodi masu tarin yawa, wa sihhatihi, da ma inganci ne. Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali yana cewa a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam, yace wa hadha al-hadithu, shi wannan hadisi ne innamal a'malu binniyat, ahadul ahadisi allati yaduru alaiha ad-din, allati yaduru ad-din alaiha. Yana ɗaya daga cikin hadisan da musulunci gaba ɗaya yana kai da komowa ne a kansu. Ma'ana idan aka ce kawo hadisin da musulunci yana kai da komowa a kai, to sai ka ba da wannan hadisi, yana ɗaya daga cikin irin waɗannan hadisai. Al-Imam al-Iraqi yana cewa hadha al-hadithu qa'idatun min qawa'id al-hadith, min qawa'id al-islam kai. Yace ai wannan hadisi ƙa'ida ce daga cikin manya-manyan ƙa'idodi na ainihin addinin musulunci. Ibn Hajar yana cewa wa qad tawatara an-naqlu 'an al-a'imma, naqal ma'ana maganganu da ake cirowa daga malamai sun yaɗu sun fantsama fi ta'zimi Qadri hadha alhadith, a wajen girmama matsayin wannan hadisi. Qala Abu Abdullah, Baba Abdullahi yana cewa laysa fi akhbarin nabiyyi, babu a cikin labarun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana cikin hadisan Annabi, babu shay'un, wani abu, ajma'u wa aghna wa aktharu fa'ida min hadha alhadith. Babu hadisin da yahi tattara fiqhu da ilimi, yahi wadatarwa, yahi yawan fa'ida sama da wannan hadisi ne. Shi yasa ma waɗansu daga cikin malamai suka ce ya dace ga duk mutunan da ya zo rubuta littahi to ya fara buɗe littafin shi da wannan hadisi ne. Kamar wa? Kamar ire-iren su Abdurrahman ibn Mahdi, wanda yake cewa da zan rubuta littahi, da duk wani babi a harkon shi sai na kawo wannan hadisi a ciki. Ba wai harkon littafin ba, duk wani babi sai ya kawo wannan hadisi a ciki. Abu na uku, malam ya kawo wannan hadisi a farkon wannan babi don ya nuna ma cewa niyya sharaɗi ce cikin ibadoji. Sannan kuma arwalla da za ka yi, niyya sharaɗi ne a cikinta, kamar yadda wannan shine magana ta ainihin jamhurin malamai. To wannan shine abin da ya sa malam ya buɗe wannan littafi da ainihin wannan hadisi ne. To malam ce an Umara bin al-Khattabi, an karɓo daga Umar ɗan Khattab. Na daga cikin ɗabi'ar da muke gudana a kanta a wajen karatun wannan littafi shine duk sahabin da malam ya kawo za mu yi bayanin tarihi ne da gwargwado yadda hali ya kama. Mai yiwuwa akwai sahabin da in muka zo za mu iya tsawaita, akwai wanda idan muka zo ba za mu ainihin tsawaita ba. Umar bin Khattab shi ne ya rawaito wannan hadisi, wanda shi ne na biyu daga cikin khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yi mai laƙabi da Amirul Mu'minin, ana yi mai laƙabi da, ana jinjina mai a ce mai Amirul Mu'minina, shugaban muminai. Bal ma shi ne farkon wanda aka kira da wannan suna a cikin wannan al'umma, ana kiran shi Amirul Mu'minina, saboda lokacin Annabi yana da rai, idan sahabbai suka zo za su yi annabi magana sai su ce ya Rasulallah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwar Annabi, Abubakar, sai su ce ya khalifata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ya kai khalifan manzon Allah. To bayan rasuwar Abubakar, kaga da Umar ya zo, sai suka ga kamar ka ce ya khalifata khalifati Rasulillah abin ya yi tsawo sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ya amiral mu'minin, ya shugaban muminai. Alkuniyar shi ana ce mai Abu Hafs, baban Hafs. Yana da ya wadda ake kira Hafsatu, ba ita ce ake nuyi a nan ba. Hafs ma'anar shi shine zaki, dan matashin zaki wanda yana ji da kai ne, yana da ƙarfi. To ana ma Umar, ana mai alkuniya da baban zaki. Ai kam idan aka ce za a yi zancen zarumta, da an kaga su Umar an kulle babi, saboda zarumi ne, gwarzo ne, yana ɗaya daga cikin da suka yi tsaye tsayin daka a wajen taimaka ma musulunci da da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi cikakke shine Umar dan Khattab dan Nufail dan Abdul Izza dan Riyah dan Abdullahi dan Qurtu dan Razah dan Adiyu dan Ka'ab dan Lu'ai dan Galibu dan Fihir Al-Adawi Al-Qurashi radiyallahu anhu. Umar yana daga cikin Quraishawa, yana ɗaya daga cikin, ya hito daga cikin mafi darajar Quraishawa ma. Dangantakar Umar da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana haɗuwa a cikin kaka nasu wanda ake kira Ka'ab ibn Lu'ay, a nan yake haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ya musulunta a Makka, hijira tana da shekara ta 5 bayan an na ce hijira, turowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan annabtar Annabi da shekara 5, wani suka ce da shekara 6. Umar ya musulunta tabbas. Akwai kissa da ake ruwaitowa cewa abin da ya sa Umar ya musulunta, wataran ya zo wajen 'yar uwan shi ya kwankwasa ƙofa, kahin ya zo ya iskota da malaminta suna ainihin karatun Suratu Taha. Sai Umar ya kwankwasa ƙofa, da suka gane Umar ne, malamin ya shige ƙarƙashin gado aka ɓoye, ma'ana takardun Alƙur'ani aka ɓoye su. Lokacin aka buɗe, Umar ya shigo, saboda ana jin tsoro ai.
Bayan Umar ya zo sai ya ce menene suke, ma'ana ya fahimci akwai wani abu. Daga ƙarshe dai har malamin ya hito aka hiddo wannan takarda ɗin. Umar ya ce a bashi ya karanta, aka ce mishi ba za a baka ba, saboda sharaɗi ba mai ɗaukar ƙur'ani sai musulmi. Da haka sai kana da tsalki, sai ka musulunta, sannan sai a baka wannan littafi, ko kuma sai ka yi tsalki sannan a baka wannan takarda ɗin ka karanta. To daga baya dai Umar ya yi tsalkin, aka bashi ya karanta suratu Taha, ya yi ainihin musulunta. Wannan shine galibi abin da malamai suke ambata a wajen musuluntar Umar radiyallahu anhu. Amma wannan kissa din bata inganta ba, kissa ce wadda take da'ifiya, bata ainihin inganta ba. Amma Umar lalle ya ainihin musulunta, ya lazimci Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin balaguro da kuma lokacin da yake zaman gida. Annabi ya sa kawance tsakanin shi da Umaru dan Khattab, ya sa kawance tsakanin shi da Abubakar. Shi yasa suka zamanto ma Annabi wazirai guda biyu. Duk inda kaga Umar kaga Abubakar, to suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar su uku ɗin nan da kaga ɗaya, to insha Allah kaga ɗaya, ko da yaushe suna tare. Sai ya zaka ji Annabi yana cewa mun hita tare da Annabi, yake hita tare da Abubakar, in ya shiga ya shiga tare da Abubakar, idan cikin daɗi ne tare da Abubakar, idan cikin tsanani ne tare da Abubakar da ainihin Umar, su uku ɗin nan. Umar ya halarci duk yaƙunan da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama. Kawai tahiyar Annabi da ya yi hijira ne bai kasance tare da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Umar ya yi hijira ba tare da Annabi ba, tunda Annabi ya yi hijira ne tare da Abubakar. Umar ya samu khalifancin musulmai da ijma'in sahabbai bayan rasuwar Abubakar radiyallahu anhu, wanda Abubakar ne ya zaɓi Umar a matsayin khalifa, ya ce shi ne khalifan da na zaɓa muku musulmai. Musulmai suka yi mai mubaya'a gaba ɗayansu, babu wata hayaniya ko saɓani ko wani ruɗani kamar yadda 'yan Shi'a suke yayatawa. Umar bin Khattab, mutane sun yi ittifaki da kiran shi sunan Al-Faruq. Saboda me? Li'annahu farraqa bainal haqqi wal batil, saboda ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. A lokacin da ya musulunta ya hito ƙarara ya bayyana musulunci ne. Umar baya tsoron kowa, idan ka tunkare shi zaka sha takobi. Wannan haka Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yake. Har ya kai inda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ba mu gushe ba muna masu daraja da ɗaukaka tun lokacin da Umar ya musulunta. Ma'ana da akwai abubuwan da ana yin su a ɗan ɓoye, akwai abubuwan da ana ɗarɗar a kai. Umar yana shiga ya ce babu wani zancen tsoro, a huto a bayyana musulunci, wanda ya tunkare mu ya sha takobi. Amma akwai wata kissa da ake kawowa wadda galibi za ka ji masu afkarul muzahara, 'yan zanga-zanga, su suke kawo wannan kissa sosan gaske, cewa lokacin da Umar ya musulunta da shi da sahabbai suka hito aka kama hannun juna, su Hamza da su Umar, ana taya ana zanga-zanga ana kewaye garin Madina. Wannan kissa rubabba ce, bata inganta ba. Karanta takhrijin Albani akan ta a cikin silsila ɗin shi rahimahullahu ta'ala. Da haka wannan kissa ɗin bata inganta ba. Umar bin Al-Khattab ya rasu a matsayin shahidi, yana sallar asuba, wani babban maƙiyin Allah da manzon shi da musulunci, wani ba majuse, ya ainihin soki Umar, wanda ana kiran shi Abu Lu'lu'at al-Majusi, la'natullahi alaihi wa ala man ala misli manhajihi. Yana ainihin sallah a lokacin da Umar ya yi kabbara domin sallar asuba. A lokacin ana cikin watan Zulhijja, hijira tana da shekara 23. Amma wannan bakin arna a yau za ka samu 'yan Shi'a na kamba mashi, suna ziyarar kabari ne, balma matahaf aka yi, kamar mize aka yi ta musamman wanda za a zo ana ziyarar wannan mutum, ana jinjina mai saboda ya kashe Umar dan Khattab. Har na taba ganin wani bidiyo wanda wani cikinsu ya zo yana kuka, yana ce Allah ya tara shi tare, Allah ya tada shi tare da Abu Lu'lu'at al-Majusi. Ba dan baka yi fatar Allah ya kai mutum jahannama da mun ce amin, ba haka yake makan shi fata ba. Mutumin da ya kashe sahabi irin Umar, wai mutum ya zo yana addu'a Allah, wai yana makan shi fatar ya tashi tare da Abu Lu'lu'a al-Majusi. Yana da kyau mu fahimci me yasa 'yan Shi'a suke kyamar Umar, musamman 'yan Shi'a Farisawa, 'yan Iran, saboda an mana babbar sarautarsu Babbar sarautar Faris, Umar ne ya ainihin karya ta, shi ya rugu-rugu da ita. Daga wannan rana har yanzu masarautarsu ba ta sake tsayuwa ba, tsayuwa wanda za a ce ta yi ƙarfi a irin yadda ta yi ƙarfi a wancan zamani. Daman kuma Annabi ya gaya hadisin al-Imam Tirmidhi ya rawaito, Allah ya ce idan Kisra ya hallaka, to ba za a samu wani Kisra bayan shi ba. Muna fahimta? Da haka wannan shine tushen adawar 'yan Shi'a da ainihin Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. An binne Umar tare da abokanin shi guda biyu, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar Siddiq, a cikin ɗakin Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya yi khalifanci tsawon shekara 10 da wata 6 da ainihin 'yan kwanaki. Umar ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya kulu yana cewa. A nan Umar ya ce sami'tu, na ji. Kaga nan kai tsaye Umar baha ya bayyana mana cewa kai tsaye ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ya ce anin nabi ba, daga Annabi ko Annabi ya ce, wanda mai yiwuwa ka iya cewa wataƙila wani sahabi ne ya gaya mai ko labari ya ji daga wajen waɗansu sahabbai. A nan kai tsaye Umar ya gaya cewa ya ji ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ko da cewa ya ƙala ko anin nabi ko kuma ko da wani sahabi ya gaya mai, wannan duka baya da illa. Sun da wa mursalu sahibi waslun fil asah. Hadisi kamar idan wani sahabi ya ji hadisi daga wani sahabi sai ya kada sahabin bai gaye shi ba, ko da bai gayi ba ya cutarwa, ko da bai gayi ba baya ainihin cutarwa. To a nan ya kula ya ce manzo Allah yana cewa innamal a'malu binniyat, ya ce wa fi riwaya binniyya. Wannan hadisin yana nuna muna ayyuka gaba ɗaya suna gudana da niyya. Niyya malamai suna kawo ta a babuka guda biyu. Malaman aƙida suna kawo niyya a babin aƙida. Idan suka kawo ta a babin aƙida, me suke niyya da ita? Shine tsalkake ibada ga Allah kaɗai. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina, ala lillahi ad-dinu al-khalis, ana aghna shuraka 'ani shirk, faman amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi, Allah ya ce taraktuhu wa shirkahu, a cikin hadithul qudsi. Ma'ana in malaman aqida suna kazancen niyya, to su abin da suke nihi ko malaman tauhidi, ka tsalkake niyyarka. In za ka yi ibada ka yi dan Allah, kada ka haɗa Allah da kowa a ciki. Malaman fiqhu za ga su ma sun kai niyya a cikin littafin fiqhu. To su kuma abin da suke nihi da ita dan ka tantance tsakanin ibadodi. Misali yanzu idan mutum ya tashi a lokacin sallar azahar ya yi raka'a huɗu, da me ake iya tantance waɗannan raka'o'in guda huɗu nafila ce ya yi, wannan kuma sallar azahar ce ya yi? Shine da niyya. In ya yi raka'a huɗu da niyyar niyya da niyya ta ainihin nafila, za ya samu ladar mai nafila. Idan ya yi raka'a huɗu da niyya ta farilla, to a lokacin ya samu mai, ya samu niyya ko kuma ya samu sallah ta farilla. Mutum zai zo ya yi wanka, ba ka yi ka fahimta wai wankan nan na sanyaya jiki ne, ko kuma wankan nan na janaba ne, ko wankan nan na juma'a ne, ba za ka iya tantance ba. Da mi za a iya tantancewa? Ya ta'allaka da niyyar shi. Saboda kaga a nan malaman fiqihu idan suka kawo niyya dan a bamba, suna kawo dan a bambance tsakanin ibadu da kuma dan a bambance tsakanin ibada da al'ada. Kana iya kai wanka dan ka ji sanyi, kaga wanka ne na me? Na al'ada. Kana iya kai wanka don saboda janaba, tana iya ta yi wanka don jinin haila ko jinin biki. Kana iya kai wanka ko ta yi wanka don wani abun da ba ainihin waɗannan ba. To sai Annabi ya ce wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, lalle yana ga kowane mutum abin da ya nihi lokacin da zai aikata wata ibada. To a nan yana da kyau mu fahimta ita niyya muka ce ita ce nihi. Niyya ɗin nan ba ta da wahala, ba ta da kunci. Sa'annan niyya ɗin nan ba a buƙatar sai ka gaye ta da halshenka, ba a buƙatar sai ka gaye ta da halshenka. Akwai mutane biyu masu wahala a cikin babin niyya. Mutum na farko shine 'yan bid'a. Mutum za ga ya zo zai sallar azhar sai ya ce nawaitu Salata zuhuri ma'al imami arba'a raka'atin ala mazhabi Maliki. Muna fahimta? Wai yayi niyyar azhar raka'a huɗu iqtida'an bil imami, yana mai koyi da lima, amma wa ala mazhabi Malikin, akan mazhabin Imamu Malik. Sai ya ce Allahu akbar, sai ya kabbara. Wannan biɗa ce. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yana cewa walam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaqulu fi awwali, annabi bai kasance ba yana faɗa a cikin harkon arwallashi, baya cewa nawaitu raf'al hadathi, na yi niyyar ɗauke hadathi, walastibahata sala, baya cewa na yi niyyar zan yi arwallar da za ta halatta min in yi sallah. La huwa sallallahu alaihi wasallam, ba a samu annabi yana yin wannan ba, wala ahadun min ashabihi, ba a samu kowa daga cikin sahabba annabi yana wannan ba, albatta sam sam gaba ɗaya. Walam yarid anhu fi zalika harfun, ba a taɓa ruwaito ko da harafi guda rak daga annabi wanda ke nuna idan ka zo za ka yi ibada, sallah, arwalla, wankan janaba, taimama ko wata ibada, cewa za ga yi niyya da baki. La bi isnadin sahihin wala da'ifin, ba samu da isnadi ingantacce ba, haka ko hadisi mai rauni ba taɓa samu ba. To da Allah ina ka samu yin wannan? Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba ruwaito ko harafi ɗaya daga ko da hadisi mai rauni babu wanda ya taɓa cewa annabi ya ce ka ce nawaitu, ko annabi ya zo wajen ibada ya ce nawaitu, ko ya ga sahabbai suna yi ya ƙyale su, ko hadisi mai rauni babu. Shi yasa Ibnu Taymiyya yana cewa a cikin Alfatawal Kubra a mujalladi na farko shayi na 214 yana cewa at-talaffuzu bin niyya, ya ce furta niyya da halshe naqsun fi dini wal aql, tawaya ce ta hankali, matsala ce addini. Mana duk wanda ka gan yana ibada zai zo ya ga niyya, nawaitu nawaitu, zai yi arwalla ko sallah ko abin da ya kama da haka, to yana da matsala, tawaya ta ƙwaƙwalwa, yana da tawaya ta kuma ainihin addini. Ya ce amma fi din, amma tawayar da gare a cikin addini, fali annahu bid'atu, saboda yayi biɗa. Kaga biɗa ko tawaya ce a cikin addini. Wa amma fil aqli, amma tawaya ta hankali, fali annahu bi manzilati man yuridu an ya'kula ta'aman. Yace misalin mutunan nan kamar misali mutum ne yana son ya ci abinci, lokacin da ya zo za ya ci abinci, fa yaqulu, sai ya ce nawaitu bi wad'i yadi fi hadha al-ina. Mutane na kallon shi, sai ya ce jama'a, na yi niyya da sa wannan hannun nawa cikin wannan kwanon, inni uridu, ni ina son an akhudha luqmatan, in ɗauko loma, fa ada'aha fi fami, in saka ta a cikin bakina, fa admaghuha, sannan in tamne, fa abla'uha, sannan in haɗe, li ashba'a, dan in ƙoshi. In ga mutum ya wannan, mi zaka ce? Ibn Taymiyya sai ce fa hadha humqun wa jahlun, wannan ai sakarci ne da jahilci. To yadda ka san ga mutum ya zo cin abinci yana wannan, zaka ɗauke shi sakare jahili. To haka in ka zo yin wannan a wajen ibada. Saboda me? Yace wa zalika li anna niyya tatba'u al-ilm, saboda niyya tana biye da ilimi ne. To a nan na ga cewa mutum nawa ke wahala niyya? Mutum biyu muka ce, na farko yan biɗa, na biyu shine mai waswasi. To sai ka goyo su yanzu. Ita niyya tana bin ilimi ne. Ina ma'anar wannan magana? Matukar aikin da za ka yi kana cikin hankalinka, ka san kaza ne nike, to kana so ko baka so ka ɗauki niyya. Yanzu idan na ce wannan alƙalamin wani ɗaukar shi amma kar kai niyya, ba za ka iya ba. Ba yadda za ka ɗauki alƙalamin nan ba da niyya ba. To shi ɗan biɗa ganin yake in ba ya gayi da bakin ba fa akwai matsala. Har ka wani ya zo, ala gafarta mala, wallahi na mance ban yi nawaitu harkon sallah, me hukuncin sallah ta? Wa ce kai nawaitu ɗin dama? Ko kashi mutum ya samu matsala wajen nawaitu ɗin, ya ce nawaitu zuhura, sai ya kuskuren baki, nawaitu la'asra, yanzu ya gai mai la'asar da baki, shi ko me ya zo yi? Azhar. Ya aka idi sallah sai ya zo ya tambaye ka, wallahi wajen in ce al'asar Na ce wajen ce az-zuhur, na ce al'asr, me hukuncin sallata? Dama wa ya sa kai? Wa ya sa kai wannan? To shi kuma mai wasu washi sai ya zo ya yi kabbara Allahu akbar, sai ce kai, ban yi niyya ba. Sai kuma ya sake Allahu akbar, sai ya tafi ya tafi, sai ce ban yi niyya ba. Haka shi dan zai yi ta wahalar da shi sai ya yi sallah. Wani lokaci sai ka samu wani ya yi kabbara 5, 20 ma sai ka samu wani ya yi. Akwai wanda ya ce ya taɓa zuwa zai yi sallar duha, yana son ya ɗauki niyya, yana tsaye kan tafi ɗin, yana son ya ɗauki niyya, bai yi kabbara ba sai da azhar ta isko shi. Yana tsaye, yana wani jumudi, yana wani takashuri, yana ƙoƙarin wai sai ya halarto da niyya. Sai kana tsayuwa kan tafi, in ba kai niyyar sallah kana hawan shi, ba za ka hau shi ba. Yanzu ka duba niyyar ka, wanda ba kai ba ma zai santa. Yanzu muna ganin wani ya arwalla ya shigo masallacin nan, ba sai an tambaye mu ba, mun san me ya kawo shi, sallah ce ta kawo shi. To amma idan yana wahalalle sai ga cewa bai ɗauki niyya ba, to sai ga shedan yana ta wahalar da shi. Sai ya ce famata alima al'abdu ma ya fa'alu, duk lokacin da bawa ya san abin da yake nan ga aikata, kadnawa, to ya riga ya ɗauki niyya. Ya ce fala yutasawwaru ma'a wujudil ilmi, ba yadda za a iya tasawuri, a iya hararo ko a fahimci cewa tare da ya san abin da yake nan ga aikata, an la yahsula niyyatun, cewa wai babu niyya tare da shi. Sai ya ce wa qad ittafaqa al ulama, malamai sun yi ittifaki ala anna al jahra bin niyya, akan cewa mutum ya bayyanar da niyya, wa takririha, da maimaita niyya kamar yadda masu wasuwasi suke, yayi niyya ya sake, yayi niyya ya sake, laysa bi mashru'in, wannan ba shar'anta shi ba. Bal man i'tadahu, ya ce kai bar ma wannan magana, duk wanda ya saba da maimaita niyya ko gayin niyya da baki, fa innahu yanbaghi lahu an yu'addaba. Mala ya ce ya dace a ladabtar da shi ta'diban, irin ladabtar wadda yamna'uhu, za ta hana shi an ta'abbudi bil bid'i, akan ya bauta ma Allah da bid'a, wa iza'in nasi, da kuma cutar da mutane. Saboda mai lokacin da yake nawaitu ɗin nan sai ya cutar da mutane. Wani watakila ma har an ware sallah, wani yana karatu ba sai ka zo Allahumma inni nawaitu, sai ya zama to ka rikita mai karatu ne. Haka Ibnu Abil Izz al-Hanafi yana cewa lam yaqul ahadun min al-a'immati al-arba'a, ba samu wani daga cikin manya-manyan malaman nan guda huɗu ba, Imam Abu Hanifa da Imamu Malik da Shafi'i da Ahmad, wala ghairuhu, ya ce wa Shafi'i, haka ba samu Imamu Shafi'i ba, wa ghairuhu, da wani Imamu Shafi'i, kan cewa bishtirat talaffuz bin niyya, cewa sun ce sharadi ne in ka zo wajen ibada sai ka ga niyya. Yace wa innama niyyatu mahallu alqalbu bittifaqin, duk sun yi ittifaqi cewa niyya a cikin zuciya ne ake yin ta. A wajen aikin hajji ne kada aka samu yan annabi bayan ya ɗauki niyyar harami din sai ya gai cewa labbaik Allahumma, sai ya ce hajjan ko umratan ko hajjan ko abin da ya kama da haka. Sannan mu lisafa, hadisi ya zo a Muslim daga Aisha. Aisha ta ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ko kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaftihu salata bit takbir, annabi yana buɗe sallar shi da kabbara. Da yana gayin niyya da baki kahin kabbara, da an rawaito cewa yastaftihu salata bit talaffuz bin niyya, amma ba ainihin samu wannan ba. Saboda haka dai a taƙaice, furta niyya da halshe ko gayinta da baki, wannan duka bidiyoyi ne daga cikin bidiyoyin da malamai suka tabbatar da cewa ba su da asali. Ko da waɗanda ke cewa ana iya gayi sun yarda cewa biɗa ce ba ta da asali, sai dai suka ce wai biɗa ce hasana. To biɗa kuma annabi ya ce kullu bid'atin balala, duk wata biɗa bata ce. Da haka babu yadda zaka ce akwai wata biɗa hasana. Sai annabi ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, duk wanda ya hijira zuwa ga Allah da manzo nai. Hijira ta kasu gida uku. Akwai alhijratul amma wa hiya al-aslu, akwai hijira take buɗaɗɗiya gamammiya wadda ita ce asali, kamar yadda ya tabbata hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal muhajiru, wanda ar mai hijira, man hajara ma naha Allahu anhu wa rasuluhu, shine wanda ya kaurace ba abin da Allah da manzon shi ya hana. To wannan shi ake kira hijira. Mutum ya bar kahirci ya shigo musulunci, ya bar biɗa ya zo sunna, ya bar sabo ya zo ga da'a. Wannan sunan shi mai hijira, wannan aikin sunan shi hijira. Hijira ta farko kenan.
Sannan akwai alhijratul khassa, kibantacce hijira, shine mai al-intiqalu min baladil kufri ila baladil islam. Mutum ya bar garin kahirci ya je garin musulunci, kamar yadda sahabbai suka hijira daga Makka zuwa ainihin Madina. Kuma irin wannan hijira tana nan har yanzu, tana nan har yanzu. Duk lokacin da kake garin kahirci, to in dai an hana ka yin addini, ba ka iya bayyana addini, babu wata lalura ko wata buƙata da za ta zaunar da kai, to sai ka hita, ka ainihin bar wannan gari, sai ka yi hijira. To hijira ta uku shine mutum ya hijira da garin da fasikanci ya yi yawa. Kana jin tsoron ka afka ma fasikancin nan, sai ka ƙaurace garin da fasikanci yake, ka koma inda babu fasikanci. Wannan nau'i ne shi ma daga cikin hijira, ma'ana alhijratu min biladil fisqi ko min baladil fisqi ila baladil ta'a. Ka bar hijira daga gari na fasikanci ka je gari wanda yake na ainihin da'a. Sai annabi ya ce wa man kana hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Anan kun ga mutum uku za su yi hijira. Misali, wani ya yi hijira don Allah, hijira ce. Wani ya yi hijira amma don duniya. Wani ya yi hijira amma don neman auren wata mace. Kaga aikin da suka yi guda ɗaya ne, amma niyyar ta sha bamban. Shi yasa za ku iya zo sahu ɗaya ku yi sallah, wani ya samu lada, wani baya da ladar ko kwabo. Aiki guda ne kuka yi, saboda kai kayi dan Allah, shi kuma watakila ya yi dan riya, watakila in bai sallar bai samu albashi, watakila in bai sallar mai gidan shi zai korai. Sai ya zama to dan wannan maksudin yake sallah. Kaga yayi sallah amma li duniya, saboda ainihin saboda duniya. To wannan kenan. Sannan yana daga cikin fiqhun da ake samu cikin wannan hadisi ne. Ku duba lokacin da annabi ya ce fa man kana hijratu ila Allah wa rasulihi, sai ce fa hijratu ila Allah wa rasulihi, saboda wannan abu ne mai kyau. Wanda ya hijira saboda Allah da manzo ne, ko zuwa ga Allah da manzo ne, hijirar tana gudana zuwa ga Allah da manzo ne. Amma da ya ce duk wanda ya hijira saboda duniya, sai ya ce yusibuha aw imra'atin yatazawwaja, sai ya ce fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Hijira ta koma ga abinda ya hijira saboda shi, bai maimaita duniyar da macen ba, saboda ba abun ƙwarai ba ne. Dan yana daga cikin uslubin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, baya son maimaita sharri, in ba ta kama dole baya ganin shi. Shi yasa a cikin hadithul qudsi mi Allah ya ce a ranar tashin kiyama? Ya ce faman wajada khairan falyahmadillah. Wanda ya samu alkhairi sai ya ce ya gode ma Allah. Sai ya ce faman wajada ghaira zalika, wanda ya samu abin da ba alkhairi ba, sai ya ce fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kanshi. To haka idan ka zo kana magana a yau, duk magana take mai muni, ta haramun, batsa, ta rishin kunya, ko wadda in mutum mai daraja bai kamata a shi gaba a shi ta gabaki ne ba, to kai iyakacin ƙoƙarin ka wajen kaucewa. Shi yasa anda zaka ji an ce wai shi malam mai baro baro ne, wai baya saka ya komai, wannan ya saba ma ladabin musulunci. Manzo Allah yana saka ya magana, wannan ladabi ne, wannan jin kunya ne, abun yabo ne. Amma a ce kai komi baro baro baka jin kunya, wai har ka ji mutum yana tinkaho da wannan, wannan ba ainihin ladabi ba ne. Sa'an nan yana daga cikin matsalolin da malamai suka tattauna dangance da wannan hadisi. Shin wannan hadisi yana da sabab ko baya da? Ma'ana yana da dalili ko baya da? Ma'ana me yasa annabi ya ga wannan hadisi? Babu ko shakku da kalli siyakin hadisin, siyakin ya nuna me? Kamar mutane sun yi hijira saboda niyoyi ne daban-daban. Sai annabi ya ga wannan hadisin dan ya nuna cewa wanda ya hijira saboda Allah yana da lada, wanda bai bi na Allah baya da lada. To amma akwai wani abin da ya shahara a wajen mutane, kamar yadda Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa a cikin Jami'u al-Ulumi wal Hikam, sharhin 40 an-Nawawiyya da ya ce wa qad ishtahara, ya shahara, anna qissata muhajiri Ummi Qais hiya kanat sababa qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallama man kanat hijratuhu lidunya yusibuha imra'atin yankihuha, zuwa ƙarshen hadisi. Yace ya shahara a wajen mutane suna cewa kissar muhajiru Ummu Qais, muhajir Ummu Qais Wani mutum ne wanda ya hijira saboda ta mace da ake kira Ummu Qais. Yana son ya aure ta ko yana son ta, ta ce a ita ba za ta aure shi ba ko ba zai aure ta ba sai ya hijira, sai ya yi hijira saboda ita. To Ibn Rajab ya ce ya shahara a wajen mutane suna cewa wannan abin da ya faru shine dalilin da ya sa Annabi ya gai hadisin innamal a'malu bin niyyat. Ya ce wa zakara zalika kathirun minal mutaakhirin fi kutubihim. Ya ce da dama daga cikin malaman da suka zo baya sun ambaci wannan a cikin littafansu. Walam nara li zalika aslan, sai dai wannan magana tasu ba mu leƙo mata wani asali ba wanda ya tabbata bi isnadin sahihin, da isnadi da ya inganta, wallahu a'lam. Yace Allah shine mafi sani. Ina ga Ibn Rajab ya nuna mai cewa muhajir Ummu Qais, kissar shi ita ce dalilin hadisin innamal a'malu bin niyya. Yace ba su ga wani hadisi da ya tabbatar isnadi ingantacce da ke tabbatar da haka. To amma ku ji abin da Ibn Hajar yake cewa cikin Fathul Bari. Yace wa qissatu muhajiri Ummi Qais, kissan nan ta wannan da ya hijira saboda mammar Qaisu, rawaha Sa'id ibn Mansur. Babban malamin nan Sa'id ibn Mansur ya ainihin rawaito wannan kissa. Sa'id ibn Mansur mutum ne amintacce, thiqatun thabtun, bal ma idan ban manta yana cikin rijalu kutubis sitta. Qala, ya ce akhbarana Abu Muawiya. Abu Muawiya ya ba mu labari. Man huwa Abu Muawiya? Muhammad ibn Khazim ad-Darir, thiqa ne amintacce, shi ma min rijali kutubis sitta. Anil A'mashi Sulaiman ibn Mihran, shi ma thiqa ne, yana ɗaya daga cikin rijalu kutubis sitta, sai dai shi yana da tadlisi, siqatun yursil wa yudallis. Sai ya ce an Shaqiq, daga Shaqiq. Wani zai ce an samu illa nan. La, babu illa, saboda Shaqiq shine Abu Wa'il, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Al'amash da ya ainihin lazimce su, wanda irin wannan ana sa ran babu tadlisi a ciki. Ana Abdullah, daga Abdullahi, daga ainihin Abdullah. Abdullah din shine Ibn Mas'ud. Kala, ya ce man hajara liyabtaghi shay'an fa inna ma lahu zalik. Duk wanda ya hijira dan neman wani abu, to wannan abun ya tabbata gare shi, ma'ana hijirar za ta koma zuwa ga wannan abu. Sai ya ce hajara rajulun liyatazawwaja imra'atan yuqalu laha Ummu Qais. Yace wani mutum ya yi hijira dan ya auri wata mace wadda ake kira Ummu Qais, fa kana yuqalu lahu muhajiru Ummu Qais. Sai zaman ana ce mai wanda ya hijira saboda uwar Qaisu. Kaga kissar muhajiru Ummu Qais, wannan Ibn Hajar ya kata cikin Fathul Bari, ya tabbatar da cewa Sa'id ibn Mansur ya rawaito, kuma isnadinta ya yi nahin tabbata. To kenan akwai cin karo tsakanin maganar shi da ta Ibn Rajab ko babu? Ha, akwai cin karo ko babu? Babu cin karo. Saboda me? Ibn Rajab abin da yake cewa a ce hadithun innamal a'malu binniyat, dalilin da yasa Annabi ya gaye shi shine abin da muhajir Ummu Qais yayi. Wannan shine Ibn Rajab ya kore. Wannan riwaya ko da Ibn Hajar ya kawo, wanda Sa'id ibn Mansur ya rawaito ta, ita kuma tana nuna cewa ne an samu wani ya yi hijira saboda Ummu Qais, amma cewa saboda shi ne Annabi ya ga hadisin na al'amalu bin niyyat, wannan ba haka ba ne. Da haka akwai bambanci tsakanin maganganun guda biyu. Haka ita wannan kissa ta muhajir Ummu Qais, hawwara yau Imam Tabarani ya rawaito ta ta hanyar Al-A'mash da lafazin cewa kana fina rajulun khataba imra'atan yuqalu laha Ummu Qais. Yace a cikin mu, Abdullahi dan Mas'ud ya ce a cikin mu akwai mutumin da ya nemi auren wata mace ana ce mata Ummu Qais, fa abat an tatazawwajahu hatta yuhajira, sai ta kiya aure ta har sai ya hijira. Fa hajara, sai ya hijira, fa tazawwajaha, ya aure ta. Fa kunna nusammihi muhajira Ummi Qais, sai muka kasance muna ce mai wanda ya hijira saboda Ummu Qais. Malai ce wa hadha isnadun sahihun ala shart ash-shaykhain, wannan isnadi ne ingantacce, ya cika sharadin Bukhari da Muslim. Lakin laysa fihi, sai dai babu a cikin wannan kissa din anna hadith al-a'mal siqa bi sababi zalik, babu a cikin shi cewa hadisin innamal a'malu binniyat saboda wannan kissa ne Annabi ya gaye shi.
Yace walam ara zalika. Ibn Hajar ya ce ban ga wannan ba fi shay'in min at-turuq, a cikin wani abu daga cikin hanyoyin da suka zo, ma yaqtadi tasrih, wanda ke bayyana ƙararar cewa wannan shine dalilin da yasa annabi ya ga hadisin muhajiru, hadisin innamal a'malu binniyat. To yana daga cikin abubuwan da za mu samu na fiqhu a cikin wannan hadisi. Wannan hadisi akwai raddi a cikin shigawa ga mutanen da suka mai da hudubobinsu na siyasa zalla. Siyasa an yi kaza, shugaba kaza ya yi kaza, siyasa zalla. A wannan hadisi annabi yana ƙoƙarin ya gyara masahabbai ne su kyautata niyoyinsu. Da haka huɗu ba ta shayi addini gaba ɗaya, babin fiqhu, babin tarihi. Wani lokaci ma annabi idan ya zo suratu Qaf yake huɗu ba da ita. Wani lokaci kai huɗu ba kan aqida, wani lokaci kan matsala ta fiqhu, wani lokaci kan mu'amala, wani lokaci kan ɗabi'a, wani lokaci kan ibadat, wani lokaci kan mu'amalat, wani lokaci abu daban-daban. Huɗubar ka ka alakantar da ita da yanayin da kuke rayuwa a kai. Wannan shine abin da yayi na hindaci. Wannan hadisi bai inganta daga wani sahabi ba sai Umar kadai. A rawaito shi daga sahabbai da dama, kusan sahabi 20 ko abin da ya kama da haka, amma dukkan su bai inganta daga gare su ba sai ta hanyar Umar ibn Khattab shi kadai. Shi yasa wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisin da malamai suke buga misali da shi a wajen alhadithul gharib ko alhadithul fard. Yana ɗaya daga cikin hadisan da malamai suke buga misali da shi a wannan babi ne. Sa'an nan kuma yana daga cikin abin da wannan hadisi din yake nuna muna, musulmi kada ya zauna garin kahirrai. Musulmi kada ya zauna garin kahirrai, saboda ga annabi ya karantar da mu hijira. Hijira wajibi ce. Zama garin kahirrai in ba ta kama dan lalura ba ko wata buƙatar da musulunci yadda da ita, to ba a zama garin kahirrai. Ina ganin wannan mas'ala mun tattauna ta a cikin darussa guda biyu, a karatun usulul thalatha da kuma cikin karatun alwala'u walbara, wanda saboda haka ba mu buƙatar sai mun maimaita bayani akan haka, a lokacin da ya halatta mutum ya zauna da lokacin da bai halatta ba, da lalurar da ke sa a zauna da lalurar da take nuna bai halatta ba, imana da buƙatar da ke sa a zauna da kuma lokacin da bai halatta ba musulmi ya ainihin zauna. Yana ɗaya daga cikin abin da malamai suka tattauna a cikin wannan hadisi, suka ce shin wai ya halatta da niyya guda mutum ya haɗa ibadodi biyu wanda suke kama da juna? Misali, mace ce mijinta ya yi jima'i da ita, sai janaba ta kama ta kenan ko, kahin ta yi wanka sai kuma jinin haila ya zo mata. Shin idan jinin haila ya ɗauke, wanka ɗaya zai ishe ta ko kuma dole sai ta yi wanka biyu? Muna fahimta? Saboda wankan janaba farilla ce mai zaman kanta, wankan jinin haila farilla ce mai zaman kanta. To tana iya ta haɗa biyu kawai ta ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ya halatta ko bai halatta ba? Ko kuma misali, mutum ne ya tashi ranar Juma'a, ga da janaba kuma ga wankan Juma'a, sai wanka ɗaya da niyyar cewa zai yi duka zan saboda biyu gaba ɗaya. Ya halatta ko bai halatta ba? Akwai malamai suka ce bai halatta ba. Suka ce saboda me? Misali yanzu suka ce za ka iya zuwa misali ka yi raka'a huɗu ka ce innamal a'malu binniyat, ka hada azhar da la'asar.
Babin su ba ɗaya na ba.
Ha?
Babin su ba guda na ba.
Me bambancin su?
Abin da bambancin azahar da la'asar.
Eh.
Saboda ita azahar lokacin ta daban, la'asar lokacin ta daban.
Eh. Eh, to na yarda azhar da la'asar lokacin su ba ɗaya ba. To ya amma akwai wanda ya halatta ya jam'i ko kana cikin balaguro za ka yi jam'i, za ka yi kasaru. To ya halatta ka yi raka'a biyu ka ce innamal a'malu binniyat? To me yasa wurin wankan ka ce ya halatta?
Wajen wanka abin da yasa nace ya halatta saboda shi wanka na wajibi na gaba ɗaya shi kuma shi ya game su guri ɗaya.
To ai waɗannan ma biyu ɗin wajibi ne, ya game su gaba ɗaya, ce kuma innamal a'malu binniyati. Ha?
Man yujib? Shi yasa Muhammad Nasiruddin Albani ya ɗaya daga cikin malaman da ba su yi sassauci kan wannan matsala ba, cewa ba a haɗa ibada biyu a wuri ɗaya ka ce kai musu niyya guda. Amma malamai da dama ba su yi muwafaka da shi ba, balka yan akwai malaman da ke da wannan ra'ayin. Sai dai magana mafi inganci, wannan babin su da babin sallah ba ɗaya ba ne, babin su da babin sallah ba ɗaya ba ne. Haka yana daga cikin matsalolin da malamai suka tattauna wanda suke da. To ina ganin lokacinmu ya cika, mu takaita da abin da ya sawaka a cikin wannan darasi din. A darasi mai zuwa sai mu tashi hadisi na biyu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.